Kai Garus, a tunani da hangen nesa irin naka, da nazari irin naka, wa ka nazarto wanda kake zargin ya aikata wannan aika-aika akan wannan yarinyar?
Kana nufin wanda nake zargi?
Shi nake nufi.
Ni ba na zargin kowa. Na bar wa Allah wannan al'amari, shi ya san wanda ya aikata wannan, kuma kowa ya yi ba yarinya ta mutu ba. To tara ta yi a wuyansa. Me a ciki?
Haba Garbati, ya kake wannan maganar? Ai an sani cewar Allah shi yake da kowanne irin hukunci. Amma mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a. Haba Garbati.
Yanzu kana ganin shi ba kashe kuɗi a ɓangaren shari'an nan?
Garus, kashe kuɗi na menene? Kashe kuɗin me? Sanda za a je a bibiyi haƙƙinta ma a kawo mana shi kasa.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen bango. Me da ke?
Kai kuma da yake yau na ba sunan ma yau ba zan karanta maka ba Garba. Garba ka ci amana ta, kai dai ba mutumin arziki ba ne. Wallahi tallahi yau sunan ka ma wallahi tallahi ba zan karanta shi ba Garba. Wallahi Garba yau sunan ka ma faɗan shi zan yi. Garba ka ci amana ta wallahi. Kai dai ba mutumin arziki ba ne Garba. Wallahi ka ji tsoron Allah Garba. Allah duk ran da Allah ya kama ka wallahi tallahi ka tsinci kanka a kabari ko wala kiri ya kama ka ya ringa tuka ko wallahi Garba sai ka ga yan garin ku. Ka yi sanadiyar mutuwar ‘ya'yana guda biyu kenan. Shafa kun yi kutun gwilan, ɗora mata girki, ka ɗora mata girki sannan ka ɗauka kun je an yi kutun gwila an kashe ta. Nan na zo da tsalha, ranga-ranga na zo da shi nan. Garba wai maganin da za ka yi wa yaron nan. Maganin da za ka yi wa Garba ɗanka na cikinka amma ka kasa yi mishi wallahi Garba baka kyauta ba. Ke kuma da yake juya ce ke. Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Ke da yake juya ce ke ba haihuwa kike yi ba. Ke ce za ki ɗau yarinyar nan ki je ki ɗora mata talla. Sannan ki tura mata 'yan iska su je ku yi kutukutun da kuka yi kuka kashe ta saboda ke baki san ciwon haihuwa ba. Wallahi Allah Allah ya isa tsakanina da ke.
Na ji ni juya ce, ke da kike haihuwa gashi nan ko ƙwaya ɗaya baki da shi duk sun mutu. Da zaki tana zuwa yarinya talla in ba zuwa talla ba waye zai ba mu abincin da za mu ci iye? Ni na kashe da ba Allah ne ɗauke mata da koko biki je kin yi ilimi ba ne ba yi. Ai ni aka yi wa mutuwa, ni na ga mutuwa. Saboda me na rasa yar talla dole ne ni ya kamata in yi kuka ba ke ba. Sai ka zo kina wani.
Haba Hurera. Haba. Ku yi haƙuri mana, ya kun zo kuna ta cece ku ce akan waɗanda suka mutu. Kar fa ki manta wannan mutuwar a lokacin su ne yayi, ba su suka kashe miki su ba.
Gaya mata.
Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi ki ɗau ƙaddara ki tafi gida. Ki yi haƙuri.
Kuma da take wannan magana ina uwaki ina ubaki.
Ka gani?
Allah ya ɗauke su. Ni ina uwata Allah ya ɗauke. Ya kike so a yi? To kaga abin da ya haɗa ya raba ‘ya'ya biyu ne kuma Allah ya karɓe su. Kar ki ƙara zuwa mun gidana. Ba maganar komai tsakanina da ke.
Garus, ka lallaɓa ta.
Ba zan lallaɓa ta ba.
Ita ta san me take ji a cikin zuciyarta.
Ni ma wa ya san me nake ji a ta zuciyar.
Wallahi Garba Allah ya isa tsakanina da kai.
Ha?
Garba ka ta ma Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ni in har so kike ki kuka ki burge ni ki zama mota kwana-kwana.
In kika yi aure sai ki haihuwa can gidan mijin tunda ni juya ce ki ba kanki.
Ki kama jiniya. Ke rufe mutane baki kwanan nan duro shi da aka ɗiba na kashi kin haihu ne.
Ka ji ke baka kashin ne?
In fitsari abin banza ne ka za ta yi ma.
Kana mai gida kullum sai ka zubar da kanka mutunci bace tana mayar maka da magana baka?
Ta mayar shiga ɗaki ya haƙuri.
Wala ka dinga kama kanka na rantse da Allah.
Zuciya ki haihu.
Ka dinga kama kanka.
Juya.
Kada ka haihun suna da duk ba sun mutu ba.
Kina ɗora yarinya tallaken je kin halaka ta dole a gaya mata. Ni za ta wa iskanci na ci buhun ubanta wallahi.
Ina nan?
A? Mu za ta wa iskanci a nan?
Garus.
Fumi, you don't come. You don't come. You don't come again.
Na so. Na so wurinka. Ba kuɗi abinci. Ba ka san ma ɗaukan nauyi ciki nan da ka bani ba. Eh? Garus, yana da kyau haka.
To ni dai honestly speaking na gaya miki, I don't like it at all. Ki san yanda za ki yi kawai. Dan ni dama nan zuwa ne ba garinmu ba ne. Kawai dan ma kin samu ina da ɗaki a nan ne kike samu damar ki zo ma inda na kike gani na. Amma daga inda na zama na bana nan, ina za ki neme ni?
To ni na so. Garus, kan yi maka abun da ba za ka so ba fa.
Ba abin da za ki min.
Kan yi maka abun da ba za ka so ba.
As from today, don't ever make a mistake to come to my home again. Don't come to my room again. This is my room.
I should not come to your room.
Yes.
I should not come. Okay. Ka jira ni, za ka ga abun da zai faru.
To a ina za a ganni ma balantana wani abu ya faru lokacin da zan yi saɓa in yi sar in buɗa kika sani ma lokacin da zan bar ƙasar. Ni za ki wa buda biri. Ai gashi nan ne muke ma Gomez da Gomesta daga Jarganation Order. Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa, dama Anti Fumi ke muke jira.
Ah, lafiya, kuna so ku gani?
Muna so mu ganki.
To, to ina zuwa.
Magana za mu yi sosai.
Me ya faru? Ah, ya na ga ranku a ɓace haka?
Dole ki garan mu a ɓaci. Mu yanzu ba za mu iya zama da ke ba, Anti Fumi. Kawai ba za mu iya zama da ke ba. Ki tattara ki bi wannan mutumin da kike bi dama. Kawai ki tattara ki rabu da shi, ki bi shi.
Hey! Jesus Christ.
Kawai ba za mu iya zama da ke ba kawai.
Kawai ki fita, ki zo ki fita, ba ma son ganin ki.
Kawai ba za mu iya zama da ke ba.
Wannan gidan kina da gadon gidan, muna da gadon sa, saboda haka ki zo ki fita, ba ma son ganin ki. Tunda kin je ba kya jin shawara, kin auri wani ɗan iska. Ki zo ki fita, ki je can ku ƙarasa rayuwarku ta ɗan iska da ke da shi. Zo ki fita.
Kuna so in je ina ne?
In kika fita za ki san inda za ki je.
Eh?
Kawai ki je, ki zo ki fita kawai. Ki zo ki fita.
Ki fita mana.
Me yasa kuna mini haka ne?
Ki fita, ba ma son ganin ki.
Ke kika siya da kuɗinki.
Ki fita.
Kawai zo ki fita.
To bari in ɗauki kaya na mana a ɗaki.
Wata jai wani kaya?
Ba
Ba wani a
Kaya na mana.
inda za ki shiga a ɗakin nan, bari in ɗauko mata.
Hey!
Ɗauki, fita, fita.
Ewo.
ɗauka ki fita.
Eh?
Ɗauka ki fita kawai, ɗauka ki fita.
Ki fita na ce. Ɗauki ki fita, ki je can ɗan iskan da kika aura, ki je can ku yi rayuwa ke da shi.
Hey! Me yasa kuna mini haka ne, kuna yan uwana?
Ki fita, ki fita daga
Hey!
Ko ma me muka
gidan nan.
You no good o.
miki ke kika siya kawai ki je, ki je kawai, ki je kawai.
Ba kyau fa, ba kyau.
Ke kika san shi.
Abun da kuna yi ba kyau.
Ba wani abu da muka miki, rashin jin shawara ne, je ki.
Ke kika san shi.
Ku yan uwana ne fa.
Ki je kawai.
Kawai je ki. Kaga haka ya fi mana sauƙi.
Je ki mana.
Mu koma ciki kawai.
Ina fada miki. Tun daga Lagos, da wahala ya yi yawa, sai muka taho muka zo Kaduna muka zauna. Daga Lagos sai mun sha wuya o, mun sha wuya sosai. Mutane suna ta kallon mu, suna ta wulaƙanta mu. Ba mai taimako, Daga ni sai Allah sai ke. Haka na sa wannan wahala, na sa wannan wahala. Muka taho Kaduna muka zauna. Muka taho Kaduna muka zauna. Na fara siyar da biredi. Saboda mu rayu, mu ci abinci. To kin ga haka abin da ya faru kenan. Daga nan na zo na fara rashin lafiya. Na fara rashin lafiya, na dinga rashin lafiya sosai. Sai aka ɗauke ni aka kai ni asibiti. A yi mun gwaji, a san menene yana faruwa da ni. Aka gwada ni. Likita ya ɗauki jini ya duba, ya duba, ya duba. Ya so ya ce mini ina da cuta HIV. Yes, sir.
I promise you, mommy. Sai na nemo wannan Abubakar ɗin duk inda yake a garin nan. Macuci, azzalumi. Ba zan taɓa bari ya ci gaba da cutar da mutane ba. I promise you this.
Okay, okay.
Abin mamaki ne da har yanzu yake bani mamaki, ke tamun da hankali. A irin rayuwar barikin da ne da irin shuka tsayar da ne, ban taɓa ganin masifar da take nema ta tunkaro garin nan ba. Ka duba ga 'yar gidan Garus. 'Yar gidan Garus ɗin nan, mutane yanzu ina gaya mata ƙarfa ƙarfa ta ƙarfi aka bi yanzu aka yi mata fyaɗe.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi fyaɗen nan da aka yi mata ni na a 80, a 88.
Aka bankare ta.
Ina jin labari a 88. A 88 ni lokacin na ga ba a haife ni ba.
A ni an haife ni.
A wani lokaci nake jin labari ake cewa duk mutumin da zai bariki ije ya bariki, amma kai yau mace ta ƙarfi. To yanzu gashi mu ido da ido abin ya faɗo mana.
Gaskiya ne.
Ai duk iskancin da za ka yi, ka kiyaye ƙwace da faɗi.
Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kaga har na gama rayuwata ta kudu a Lagos, tun da kan sisi na fara bariki, ni ba ne mace ƙwace ta ƙarfi, ban yarda da shi ba.
To ai kai baka sani ba.
Eh,
Ha, kai ba ɓarawo ba ne. Kuma irin gidanku ma ba ɓarayi ba ne.
Allah sarki. Yes.
Wato abin da yake bani mamaki, duk inda na zauna sai na yi tunanin yarinyar nan.
Kai, ya gidan Garus.
Kuma ga shawara. Ni shawarar da zan bayar a nan. Wallahi tallahi mu tashi tsaye akan lamarin nan da wannan annoba da ta bullo mana a garin nan.
Shine magana.
Ba za mu bari mu zara idanu ta dinga bata mana 'ya'ya ba.
Kwana masallaci za mu riƙa yi mu ci gaba da addu'a.
A tahi tsaye ne.
A tahi tsaye a dama
A tahi tsaye. Mi addu'a Allah Ubangiji ya kora mana wannan bala'i.
Yawa.
Yawa.
Annoba ne.
Assalamu alaikum. Ah, mutumin. Abokina ne. Ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Ina ka shiga ne ina ta neman ka?
Wallahi to tun jiya dai aka yi bulan nan ban samu na zo na duba ba, sai yau na ce bari in duba in ga.
Bulan yana kyau dai ai.
Wallahi yayi kyau sosai.
To alhamdulillah.
Lissafa ma nake yi in ga ƙwaya nawa aka buga ni.
Eh, ga sunan na gani ai suna.
Daga ina haka?
Wallahi ka gani nan tun ɗazu daman nake ta zagaye garin nan akan wani al'amari da ya taso. To kuma sai ka faɗo min na ce ah to ni ga kama, saboda a garin nan lungu da saƙo ina ne kai ba ka sani ba.
Gaskiya kan garin nan inda ban sani ba sai an bincika.
Wallahi sai na ce to barin ta gurin ka. Da Allah ka san wani wai Abubakar. Abubakar wai wani yana nan wai ya yi zaman Lagos.
Habu dan Tabbas na san Abubakar wanda ya zama Lagos.
Haka dai aka ce min dai ba. Ka tabbata?
Na san shi sosai, yana nan garin nan.
Wanda kwa nake nufin shine kai kake kana tunanin shi ne?
Ai Abubakar ɗaya ne wanda ya zama Lagos.
To alhamdulillah.
Na san shi.
To alhamdulillah. Masha Allah.
Me ya faru ne?
Ah, to yanzu dai in dai ba wai takura ma zan ba. Ni da za ka taimaka min. Ka taimaka min ka bar wannan abin da kake yanzu, in ka dawo ka ci gaba, tunda dai ka san dai bulo dai ba wani ne zai zo ba, dabbobi ba danye ba ne sharkar balanta na ce dabbobi za su zo su bata ma.
Gaskiya dama tun jiya aka buga ban samu na zo na duba ba sai yau.
Yawwa.
Ina dan abin nan amma kaga mu je gidansu in kai kamar.
Yawwa to shikenan, nagode, mu je.
Faisal.
Godiya nake.
Faisal da ka zama shi.
Eh.
Saima!
Da kyau. Kowa ya bani yadda nake so, ba na buƙatar ganin alamar imani a cikin fuskokinku. Ba komai ne yasa na tara ku a nan wajen ba. Ina so za mu shiga cikin gari ne, mu kashe kowa, mu taka kowa, hatta dabbobi da kaji. Ban ci a ɗaga musu ƙafa, ban ci a musu imani ba, a kashe mu kowa da kowa. Amma kafin nan zan ba ku kayan da za ku yi amfani da shi, saboda ba saja batar da kamanni. Wannan shine jawabu.
Sai ba sarka! Umarnin ka muke buƙata, ka ba da umarni kuma a cika aiki kamar yadda ka umarta.
Eh, Allah sa dai akwai mai garo-garo dai ko?
Abinci? Ai kai abincinka kawai ka kashe, shine abincinka.
Iya?
Ka ce lokacin shan jini yayi, dama na daɗe ban sha jini ba. Ya kamata a ce wannan karan ko mutum 1000 in shege, balantana sai na sheke wajen miliyan 1. Wannan uga ka san ba ni da kyau, ko ta kanka ta biyo zan iya shege.
Kai! Tsara kainuwa, oga ya fi ƙarfin ka sa shi a lissafin ka.
Ya isa!
Dukkanin ‘ya'yana sun mutu ban da ko ɗaya.
Kuma ke matsalar ba kya haihuwa. Na rasa irin wannan lamari. Yanzu da na ce zan ɗan ƙaro auren nan, to daga nan kuma na taro match. Ta inda zaki shiga ba ta nan zaki fita ba.
Wai daga an magana sai ku ce mun juya. Haihuwan nan wa ake ba da? Ba Allah ne yake ba da haihuwan nan ba, sai ka ce wani juya. To bari in gaya maka, gidan nan ba wacce za ta zo gidan nan. Na gama cinye gidan nan tas, ya zama gado na, bari in gaya maka. Kuma ko macen ta zo ma ai ba za ta zo na ba. Kai kake ma tsolo ba a cin abin hannunka. Wa zai zauna ya zo kana cin abinci baka bashi ba har ya zauna? Ni ma ba haƙuri nake zama ni da kai ba.
To ai sai ki rufe ni da duka.
Kai kake sa nake ɗaga harshe na sama da naka. Ai ka san babu kyau saboda halinka. Wani irin miji ne kai wannan? Gaskiya irin ku aka biya muku, na rantse sai ku kai mutum wuta, wallahi tallahi.
Wa alaikum salam. Ah, lafiya lau.
Alaikum assalam.
Yaya?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Wai ka zo.
Wa yake kira na?
In ji yar kabila.
Yar kabila ta zo? To ka ce mata ga nan ina zuwa.
Yar kabila. Tsaya tukunna mai gida, tsaya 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 tsaya.
Ya ce yana zuwa.
A to shikenan, thank you. Na gode. Thank you.
Ajiye hular mana, ina za ka?
Yanzu ba dama kenan ni a kira ni a yi sallama da ni, ba zan fita ba daga lokacin da aka yi man sallama in fita a kan lokaci. Sai in tsaya, to na zauna biya min karatu tun da karatu.
Dan wulaƙanta kai. Yar kabilan ce ta sallama nan da nan ka fita ka je ka same ta.
Eh, aha.
Gaskiya mai gida, na rantsa lamarin ka gaba ɗaya babu Allah a ciki, wallahi tallahi.
Wayyo.
Ba ta ji dukan da ne mata da shakar da ne mata ba ko? Ta biyo ka a ƙofar gida ko?
A'a. Allah ya ba Allah haƙuri. Mahaukaciya ta taka allo ta ce Allah ya ba Allah haƙuri.
Yawwa.
Nan ne gidansu.
Ka tabbata?
Na tabbata nan ne gidansu Habu ɗan boko.
Nan ɗin shine gidan sa Abubakar.
Nan ne gidansu.
To shikenan to.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Alaikum salamu.
Yawwa, to gashi nan ma. Alhamdulillah ai.
All right. Don't worry, I will successfully collaboration will meeting in John T.
Eh, eh.
I will like in environment.
Habu ɗan boko.
Yes.
Assalamu alaikum.
Just check me. We will travel to 1960. I will to Lagos.
Kaga dama Faisal ne ya ce yana neman wani Abubakar wanda ya taba zama Lagos. Na ce to ni dai na san duk garin nan ba wani Abubakar da ya zama Lagos face kai.
Nami, if you that is live in Lagos, Agege and my top in Idi Araba, I like any prep in live in Lagos in city, Nami now, yes.
Kana ji ba?
Ina jin ka Faisal.
Wannan fa ba shi ba ne.
Hey, forget, forget.
Ba shi ba ne Abubakar ɗin. Wancan dattijo ne sosai. Wannan kuma ka da gurin ɗan suwa ga kallashi da matsatsen wando da waye.
Hey, get out. Me live in Lagos, you get that in Idi Araba, you get the Agege, you get in my top, live in that at least three guests, you woman. I like his 1980 or 19th century.
Eh kaga. Eh Habu ɗan boko. Dama ya zo ne ya same ni ya tambaye ni ya ce dan Allah yana tambayar wani Abubakar wanda ya taba zaman Lagos kwanan baya. So shi da ni kuma na tunani na ga ai to duk garin nan kai kaɗai ne wanda kai zaman Lagos.
Okay.
Na ce to bari in kawo shi gurinka kuma yanzu ya ce ba kai ba ne.
My bros.
So Faisal, gaskiya ni ban san wani Abubakar da ya zama Lagos ba.
And my bros. Just is allowed to mean that his English will shige maka cikin ƙwaƙwalwa baka gane ba. Tell me, I'm practical kiri-kiri ko a gane.
Kana ji? Ka gaya masa idan turancin ma yake so nan a gaban babansa yake.
No wonder.
Eh to ai a
You Sky, I will tell me I will
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
ya haƙuri, ya haƙuri, Allah huci zuciyarka, ya haƙuri Abubakar, ya haƙuri.
Albabu alkhairi.
me I ask you dictionary.
Alba.
Faisal, ai wannan ba ai duk garin nan ba wanda yake jin turancinsa.
Bismillah.
Sannu.
Ta tura sukan ce my happiness, farin ciki na. To ya gida?
Ayya, lafiya ya karin haƙuri kuma.
To alhamdulillah, haƙuri sai ma'aiki. To ya za a yi?
To Allah ya ji kanta.
Amin amin.
Dama na zo ne batun abin da ya faru da Shafa'a ɗin nan.
Eh.
Ni, I am very angry. Let's go and file a report. Mu je police station. She cannot just go like this. She's innocent.
Ni da yadda nake gani tun da shi wanda ya aikata wannan fyaɗe, yarinyar nan kuma ta mutu, to mu bar shi da Allah tara sai a wuyansa. Shi nake gani bayan na ta zirga-zirga gurin 'yan sanda ba. Ana ta zirga-zirga.
Shafa'a, she was raped.
Eh, fyaɗe aka yi mata fa.
And she died ko a process ne ko shi ya kashe ta ne ban sani ba.
Let's get justice for her.
Ni da yanzu tun da yanayin nan, kin san a duniya ne ina son ga irin kin yi shigan nan, kin sa matsatsin kaya. Wallahi gaba ɗaya yake matse min zuciyata. Wallahi matsan zuciya kike. Mu tafi in samo mana ɗan tsire mai ɗan maiƙo maiƙo, mai ɗan ruwa ruwa ɗin nan, mu haɗa shi da burodi. Wallahi manta nake da wancan abin. Ni yadda kika yi ma shigan nan, tunda ina cikin wani ɗan yanayi na ɗan ɓacin rai da baƙin ciki.
Eh dai ba wannan ba yanzu na Ni okay, to za mu
Mu koma gida. Ai ni a duniya na san ga kin sa matsatsin kaya. Daɗi nake ji. Da na kan ki da matsatsin kaya kenan ta turawa, ta masu bal, ta masu wayar zamanin nan.
Alhaji, to
Sai gida yin fara browsing. Na?
To yanzu maganar Shafa'a ya kawo ni.
To.
Idan mun gama maganar Shafa'a, mun je mun yi filing report nan, ma je gidan, ko?
Kar ki damu. Saboda akwai abin da nake tanadan miki ne, so nake yanzu mu je in samo mana tsire mai ɗumi. Ana dangwala ana murmushi.
To shikenan.
A wai har yanzu bai dawo ba? Kuma na rantse da Allah sai an yi ruwan masifa da bala'i. Yau sai an yi ruwan sojoji da 'yan sanda a garin nan. Sai na haɗa mata hanci da majina. Wai ka ta ina zo da mai gida a zo wai har gida a ce an zo sallama da shi, mace ba namiji ba. Tab dijan.
To shikenan.
Kin san shigarki tana burge ni, ina jin daɗin irin shigarki. Bambancin ku da matan mu kenan. Sai ki ga matan mu sun yi wata irin shiga.
Ke wato dukan da ne miki bai ishe ki ba ko? Shi ne kika ɗauko kafa cogal cogal kika biyo shi har gida. Saboda tsabar duniya ta lalace. Mace na bin namiji har ƙofar gida. Ba za ki bari ma ya je ya same ki inda kike ba. To wallahi tallahi biki da bin sa ba ko, na rantse sai na shaƙe ki kin gano na lahira.
Don't mind her. Kar ki damu da ita.
Kin san Allah ko ki bar gurin ko in sa sassaɓa miki kamanni?
Ba wani shege wallahi. A nan dai ina ɗaya ki sa a dake ta, wallahi ƙarya ne.
To wai kan tambaye ka, a yawon Legas ɗin naka wacce kabila ce baka gani ba, kuma haka ka baro su ka da nan gurin, kuma ka rasa kabilar da kake so sai wannan kalle ta saboda ka zama da mutunci, kowa ya ga sai ka zama da mutunci a garin nan fi sabilillahi.
To bara ki ji. Da kike maganan ne yawon duniya a Legas, na ga mata ƙabilu iri-iri. Duk wancan ganin da na yi flashin ne. Wannan shine zahiri, shine ganin gaskiya da gaskiya.
Alhaji.
Na'am.
Bari in koma gida.
Dube ta dan Allah. Ka ganta fa, ka ga fa, ka ga hannu ta.
Eh, a hakan ke, a hakan ka iya tafiya.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ka rasa wacce zaka so sai wannan? A wannan na ga asiri mata maka.
Ba asiri ba ne, wallahi irin tarayya ne da shagwaba. Amma ke hirim kike kamar tinkiyan malam.
Kana wani magana wai zaka siyo mata tsire, ba tsire zaka siyo mata, Allah isa mahauci da saniya zaka kai mata. Kaji kuwa Allah sa na Saudiya zaka je ka kwaso gaba ɗaya ka kawo mata ta ci.
Kin san Allah, kin san girman Allah. Wannan abubuwan su suke ƙara haɗa da su suke ƙara sa nake nisan taki. Wallahi kin ci awara ƙarshe. A gidan nan awara ne kin ci ta ƙarshe. Bara ma in tabbatar miki.
Ai wallahi tallahi ko ta zo ita ma yunwa sai ta an yunwa kike koran mutane rikon gida ka iya daga kun ga yar kabila sai jikin ku ya kama rawa.
Ban iya ba. Eh, mun gani. Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku? Kawai mace ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Da yunwa za a yi da ka ba mu kuɗin gyaran kan ne.
Ai ku mata butuli ne ku. Ke butuli ce. Me ba yi maki a gidan nan? Ki ci ki kai gidanku. Ki ci ki kai gidanku. Haka ake rayuwa. Ba wani abu da za ku yi wanda za ku ɗan ja hankalin miji, ku ɗan jawo hankalinsa, ku ɗan yi ma abin nishaɗi. Kawai mace sai ta san kankan haka kamar bijimi, ko tafiyar nan da ake ta yanga ke babu, sai wani gandan gandan. Me ake da irin wannan rayuwar? Ta yaya za mu dinga zuwa muna ɓata lokacinmu muna zama da ku? Ga waɗanda za su zo tafiya tafiya irin wannan, mace ta ɗauko tafiya. Wallahi kana murmushi tana murmushi, kana murmushi tana murmushi, ta iya tafiya kamar barewa tana jin ƙishirwa. Amma ke an aje ku a gida kamar na aje shanu, kin zama kamar ragon malam. Kin san ragon malam ne ba shi da gaddama, ana jaye kawai gaggon. Ne ban ta ma zan yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Masha Allah. Ranka ya daɗe.
A Faisal, barkan mu dai.
Ranka daɗe, barka dai. Eh, barka dai. Barka, lafiya lau. An yi lafiya?
Muna lafiya? Ka muke?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Ya manya? Duk dai lafiya ƙalau kuke ko?
Wallahi lafiya lau. Ya fama da jama'a?
Wallahi sai godiyar Ubangiji.
Masha Allah, ya sanyi sanyin nan.
A sanyi lokaci.
Madalla.
Lafiya dai ko?
A lafiya alhamdulillah, lafiya lau.
To.
To daman wani ɗan batu ne ya taso, to kuma na ga ya dace ba ta inda ya kamata in fara saboda ku manya, duk inda ake abu ya taso, harka ta taso, manya ya kamata a fara nema.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mu kanmu kaga muna gaba. Ita biyayyar kenan. Amma muddin ƙarami ya kuskure ya bijirewa manya, to har abada ba zai ga daidai ba. Eh, ina jin ka. Ba.
Na'am, ƙwarai kuwa. To daman ba wani abu ba ne ba. Ranka ya daɗe, a zuwa ne in tambaye ka wai ko ka san wani Abubakar, Alhaji Abubakar, wani wanda ya taɓa zama a garin nan, mazaunin garin nan ne, ɗan asalin garin nan ne, kuma ya yi zaman Legas.
Alhaji Abubakar. Abubakar, Abubakar. Abubakar kuma ɗan asalin garin nan ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma ya taɓa zama a Legas.
Kuma ya yi zaman Lagos shi ma.
Eh, Alhaji Abubakar.
Abubakar ba wata inkiya, Abubakar kawai.
Eh, Abubakar, Alhaji Abubakar.
Eh,
Eh, amma da in ke dai ni wannan ɗin dai shine dai ya fi wannan.
eh. To, a iya dai tunanin da ya kamata ne a iya yanzu yanzu, ni kaina ban gano shi mai wannan suna ba. Amma shawara mafi sauƙi,
Na'am, na'am.
ka je ka samu liman. Saboda liman gaskiyar magana tun a baya ya ɗan fi ni ƙoƙarin mu'amala ta shiga sabgar mutane irin waɗannan. Ba don komai ba saboda harkar almajirci. Kuma ko babu komai shi kansa liman ɗin tana iya yiwuwa ya san shi domin shi ma ya yi zaman Lagos. Ka san an ɗan yi gwagwarmaya a Lagos shi ma tun zamanin ƙuruciya kafin girma ya zo har ya dawo ya zauna guri guda ya gaji gida. Ya gaji shi marigayi mai gidan ba, Allah ya ji kansa da gafara. Ai liman ai an zauna a Lagos. Dan lokacin ƙuruciyarsa shi wannan da kake gani, ai ina ga mota ma bata fi ɗiban giya ba. Ai ba daga nan ba. Ai tsohon kangararre ne. Eh, ka san ita shari'a ta Allah ce.
Masha Allah. Yanzu dan je in same shi.
Ka je ka samu liman.
To shikenan, ni zan tafi.
To za ka koma? To madalla.
Eh, zan koma.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Yawwa, na gode, na gode, yawa, yawa.
Da Allah a ci gaba da sa tagiyar.
To, insha Allah.
Eh, ai hakan na ji daɗi.
Eh, yawa, na gode.
Na ji daɗi ni ma.
Madalla, yawa.
Madalla.
Salamu alaikum. Ishau.
Garus, ai na zo aka ce mun ka fita.
Ya.
Na san wajen mutuniyar ka tafi.
Ina can. Ai raina ne ya ɓaci na fita.
Me ya faru?
Saboda to ai nan nake zuwa in samu farin ciki, in samu walwala, ai min murmushi, ai min shagwaba, a tarere ni kamar jariri. Amma nan na ajiye mace kamar na ajiye jaka.
Kaga.
Ba murmushi, ba fara'a, ba wasa, ba shagwaba. Haba.
Garus, sai fa ka yi haƙuri cikin gidan nan ina gaya maka. Ni ba ma wannan ne ke tafi da ni ba.
Eh.
Garus, ya kamata mu mai da hankalinmu akan lamarin yarinyar nan.
Na'am.
Bai kamata mu naɗe hannuwanmu mu zuba wa abin nan idanu ba.
Allah ko?
Ina gaya ma zancen nan. Ni yanzu ba ni da nutsuwa, na je na samu jami'an tsaro. Na sanar musu domin a zo a fara bincike a ɗau mataki na shari'a akan al'amarin nan.
To. Haka ne. Wannan shawara ce.
Yawwa.
Na yarda da hakan, na amince. Kana ganin dai in muka yi hakan za a ƙwata wa yarinya 'yancinta.
Yawwa, ‘yancinta zai fito, duk da tara su baiwa Allah, ai haƙƙinta yana kanmu. Ko?
Ni da ca ne a ƙyale su kawai tara ta a wuyansa.
Ah, ba zai yiwu ba. Ai sai mun tashi kafa ya kafa mun ji an bibiye mata haƙƙinta.
To.
Yawwa.
To shikenan. Amma dai magana harira harira na huraira ɗin yana damuna, matan nan tana matsa min.
Magana gaskiya kenan. Garus.
Ta sa min idanu.
Garus. Ka ga matan nan taka? Ka bi ta a sannu ku ci gaba da rayuwarku. Matar arzikinka ce.
A'a.
Ina gaya maka zancen nan, mutum mai mutunci mai kirki baiwa Allah.
Mai ɗaki shi ya san inda yake mai yayyo.
Ya hau ya liƙe.
Ni na san menene matsalar cikin gidan nan. Tana da zafi, ga maganganu ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ba ta ganin girma na. Ga goro, ga gori, sannan ka duba fa a rana ita ci awara 6, 8, 10. Da albasar gidana an yanke min ita.
Garus kenan. Ai amfanin neman kenan, tunda kana nema shine ka wadata ta kawai.
Na aje saniya a gida ba murmushi ba fara'a. Kullum ranta ɓace, tana tuƙuƙi, tana tuƙuƙi kullum.
Yaushe za mu je can?
Yawwa, an jima da yamma sai mu je.
To.
Yawwa.
A za a ce aboki arziki na ce. Kai dai kawai na ji magana ka shi kenan, bara in je.
Baka jin shawara. Ka zo ka liƙe wa yarinya 'yar kabila, ka zo kana wulaƙanta matarka ta ladan noma.
Kaga fa ya kamata a sanar da hakimi saboda wannan alama ce ta gazawar tsaro a cikin wannan gari namu.
Ka san babu wani abin da baka sani ba. I told you practically everything about me.
Ba abin nan sirri ne, ba na son kowa ya sani, ka sa ina ta ɗaga murya a titi.
Revolution, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wannan aka sa hannu aka fara a Nigeria.